Wato tarbiyyar sufanci nan ta cuci mutane sosai wajen fahimtar addini, ta hana su fahimtar haƙiƙanin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙanin saƙon da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, da kuma bashariyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na mutum, ba aljani ba, ba mala'ika ba, mutum a halitta, ba a maganar daraja ba. Ta ɓangaren daraja ya fi kowa daraja, wannan ba tantama ba kokonto a kai. Amma jikinsa jiki ne na mutane, yana rashin lafiya, yana bacci, yana mantuwa. An fahimta? Dangana irin waɗannan abubuwa ba na ƙasa ba ne gare shi. Amma ana magana a kansa, ana risinawa, amma wannan ba zai sa a fidda shi daga ɗan adamtaka ba. Amma tarbiyyar sufaye ta sa mutane suna nema su fidda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga zamansa ɗan adam, suna so kawai a ce masa Allah. Wannan maganar ba haka ya kamata ba. Kuma saboda tarbiyya ce da aka taso na irin wannan girmama ɗan adam ɗin nan da wuce iyaka a kansa, wanda kuma in mutum ya tarbiyyantu akan wannan, sai ka ga yana girmama ɗan adam da wata makyarkyata, ya manta da cewa Allah ta'ala ne ya halicci wannan ɗan adam ɗin. Ba ana nufin ka wulaƙanta mutane ba, amma duk abin da ake magana a kansa naturally, to yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce yadda sauran mutane suke, Allah ya halicce su da ido biyu, da kai, da gashi, da baya, da gaba, da sauransu, da zuwa banɗaki, da sauran abubuwa da ɗan adam ke yi, da rashin lafiya. Duk waɗannan abubuwa ne na bashariya. Dangana su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba na ƙasa ba ne gare shi.
Wani mutum makyarkyata da girmama shi wanda bawa ne Allah ya halicce shi. Karka yi makyarkyata in zaka girmama annabi. Eh, kun jai da irin haka. Yanzu abin da zai ba ku mamaki, miskinan almajiransu, miskinan almajiransu, abin da yake nuna musu yanzu tauhidi yake koya musu, amma a cikin tauhidin shine kar ku yi makyarkyata gurin girmama annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne irin ku, mun yadda yana da daraja, ba a wajen daraja da girmansa muke faɗa ba, amma mutum ne irin ku, yana da ido biyu, yana cin abinci, yana rashin lafiya, yana mantuwa, yana shiga bayan gida. Tabi kun gani, kun gani, da sunan tauhidi abin da suke musu kenan, su ɗora su akan gadan wala. Mutum ya je lahira yana ɗaukan ya je wa Allah a mutumin kirki, ya je ya ga bai da komai da aikin da ya yi saboda ba girmama annabi. Ya ji ana ce masa wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Gaba ɗaya rusa musu aiki saboda an raba su da annabi. Yaro ya tashi in an faɗi manzo Allah baya jin komai a zuciyansa, yana kallon da shi da annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hannu biyu, annabi na da hannu biyu, yana da ido biyu, annabi na da ido biyu, shi da annabi ɗaya ne, ba su da wani bambanci. In an zo gurin darajar ma, an ce a tabbatar meye darajan, ba za su iya tabbatar maka da abu ɗaya ba. Duk darajar da ka kawo sai sun soke. Da irin wannan haka ake cutar da yaran musulmai. Abin da ake koya musu kenan. Za su je masallaci su zauna da sunan ana koya musu, sai a faɗa mun yadda annabi yana da daraja, amma ta ƙasa sai a gina, sai a rusa, sai a sare kafan ginin darajar annabi. Mutum ya tashi a zuciyarsa ya ji baya ganin girman annabi, in an faɗi annabi baya jin annabi komai a zuciyarsa. Irin abin da ake musu kenan, da sunan ana razana yaran da suke gabansu, ai an ce annabi ba Allah ba ne, annabi bawan Allah ne. Na'am, annabi sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba ne, annabi bawan Allah ne. Amma wani irin bawa? Intabihu, intabihu yan uwa, muna daɗa jaddada muku wannan. Annabi gaskiya ne, annabi bawan Allah ne, annabi ba Allah ba ne. Amma in ka kira annabi da sunan bawan Allah da niyan kaskanta annabi, sunan ka arni. Intabihu, bauta a jikin annabi cika ne, ado ne, ba na ƙasa ba ne. Ku dinga fahimtan wannan, ku dinga fahimtan wannan. Bauta a jikin manzo Allah cika ne, ado ne, annabi ba Allah ba ne. A littafin da kullum muna karantawa na Busiri, wanda kullum wannan rijiyan gadon ƙarya wanda shi Muhammad Nasir ya sa mana shi a gaba, kullum yana nan, ai abin da yake ta faɗa kun jayi.
Littafin ma da bai iya ja ba, bai iya fassara ba, amma gashi muna karantawa kullum. Da'amad da athun nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'riba anhu natiqun bifami. Kabar abin da Kiristoci suke gaya wa Annabi Isa. Sun ce wa Annabi Isa Allah, sun ce wa Annabi Isa dan Allah. Annabi Muhammadu ba Allah ba ne, Annabi Muhammadu ba dan Allah ba ne. Karka ce wa Annabi Allah, kar ka ce wa Annabi dan Allah, amma fa ka sani, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun, girman Annabi bai da iyaka, fa yuriba anhu natiqun bi fami, ballantana mai magana da baki iya gaya maka girman Annabi. Irin wannan ƙofar ita ce babbar ƙofar da Wahabiya suka buɗe wa kansu. Ba ran da za su tsira, ba ran da za su samu dacewa sai sun rufe ƙofar wannan. Duk halakan da makiya Annabi Wahabiya suka yi, wannan ƙofar ita ta jawo musu. Kallon Annabi komana kaman kowa, kaman kowa fa, manzo Allah fa, yan uwa, Annabi haka suke faɗa, mutum ne kaman kowa. A cikin kowa akwai ɓarawo, a cikin kowa akwai ɗan caca, a cikin kowa akwai ɗan zina, a cikin kowa akwai ɗan luwaɗi. Suka ce Annabi mutum kaman kowa. Habba habba, no wanda Kiristocin Najeriya in sun fito sun yi magana, an nuna mun wani fasto yana magana, ce to wannan wani ma yana ci a mai raddi. Ce to mai raddi ta yaya? Yaya ma za ka yi kai mai raddi? Ya fito yana magana, yana cewa wasu daga cikin musulman ma ba sa ganin girman annabinsu. Lokacin da wani fasto Azman ya mutu, Azman ya mutu a accident, musulmai yan izalan suka fito suna kaza. Ya ce, ya gaya wa 'yan uwansa, ya ce ku daina damuwa dan sun ce muku faston ku ya mutu yana wuta. Sun gaya wa iyayen annabinsu ma sun ce yana wuta, sun ce annabinsu ma mutum kaman kowa ne, sun ce yana kaza, sun ce yana kaza. To ya za ka yi karaddance shi? Ba su faɗa ne? Suna faɗa, suna faɗa, suna faɗa, suna gaya wa Annabi. Shi yanzu wannan ya zauna a tunaninsa karatu yake koya musu, tauhidi yake koya musu, ko a jikinsa kana makyarkyata don girmama wani annabi fa. Ko a jikinsu su ma da suke zaune, ko a jikinsu ko ɗan damuwa ma ba su yi ba. Eh, ai annabin nan mun yadda yana da daraja, amma bawa ne kaman mu, mutum ne kaman mu, yana da ido kaman mu, yana mantuwa. Annabi yana mantuwa, yana cin abinci, yana kaza. Ishkalin ba korewa Annabi bashariya ake ba, amma ku ji: Muhammadu basharun la kal bashari bal huwa kal yaquti bainal hajar. Annabi mutum ne, Annabi ba aljani ba ne, Annabi ba mala'ika ba ne, mutum ne. Amma tambaya irin ka mutum din, a nan iskalin yake, ƙarya ne. La kal bashari, Annabi kal yaquti bainal hajari. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaman dutsen zinare ne da dutse a ƙasa. Dutsen zinare sunan shi dutse, amma daidai yake da sauran duwatsun anguwanku. Wa in tafuqil anama wa anta minhum fa innal miska ba'du damil ghazali, sallallahu alaihi wasallam. Mu jini ne, Annabi ne turaren almiski, haka yake. Wa in tafuqil anama wa anta minhum fa innal miska ba'du damil ghazali. Muhammadu basharun la kal bashari bal huwa kal yaquti bainal hajari, sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun man bihi basharun marra mazalika saffihi. Annabi Muhammadu bawan Allah ne, ba Allah ba ne, amma fa ba fa irin bayin Allah ba ne. Duk wanda ya ce Annabi daidai yake da shi wawa ne, mahaukaci ne, dabba ne wanda bai san me yake yi ba. Marra mazalika saffihi. Dole abin da ake koya wa yaran su kenan, abin da ake koya musu, sai sa za su zama abin tausayi. Ba ran da in Kiristoci ma sun zo daga za su yi wani muƙabala da kai ko wani abu, cikin lokaci ɗaya, ƙanƙanin lokaci ma sun ƙure ka, sun gama. Kai ma baka ga girman annabin ba da kake cewa kai musulmi ne. Ina nufin Wahabiya makiya Annabi, ba ku ga girman annabin ba, to ballantana ku koya wa wani. Me ya jawo wannan? Sannan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yan uwa, ku ji da kyau, idan sahabban Annabi, a duba dukkan hadisai na sifofin sayyidina Rasulullahi, a duba hadisin irin su sayyidina Anas, irin su hadisin Albara ibn Azib, irin su hadisin Abu Huraira, irin su hadisin Sayyidatu Ummul Mu'minin As-Sayyida Aisha radiyallahu anha, ballantana a tafi hadisin irin su Hind ibn Abi Hala, irin hadisin al-Imam Hasan alaihi salatu wassalam, al-Imam Husaini alaihi salatu wassalam, irin hadisin mahaifinsu Sayyidina Ali radiyallahu anhu, irin hadisin Ummu Ma'badin. Waɗannan dukkan su sun sifanta mana sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan sahabbai, tambayar da muke, in sahabbai da su da manzon Allah kallo ɗaya suke musu, mutum ne irin su, yana da ido biyu, yana da hannu biyu, Me hikimar rawaito mana sifofin kyan idansa? In kyan idansa ne, su rawaito kyan idansu mana, su rawaito kyan idansu. In kyan haƙoran manzo Allah ne, su rawaito kyan haƙoransa. In kyan fiskansa ne, su rawaito nasu. In iri ɗaya ne, su rawaito nasu, ba sai sun rawaito na annabi ba. Amma za ka ji suna faɗa, ma ra'aitu shay'an ahsana min wajhi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sahabban su suke faɗa, tun da muke ba mu taɓa ganin wani fiska mai kyau irin fiskan annabi Muhammadu ba. Irin nasu ne za su faɗa ka. Ka anna shamsa tajri fi wajhihi, kamar rana tana kewaye fiskan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahabban su suke faɗan haka, su suke faɗan haka. Suna sifanta mana gashin annabi, komai na annabi sai suka sifanta dan sun san ya fi nasu. Takan kai in kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika musu idanu, sukan kasa cika idonsu da annabi, sai sun sa fiska, sun sa hannu sun yi haka. A tambayi su sayyidina Hassanu, lamma nazartu ila anwarihi saqa'at wadatu min khifati kaffi ala basari. Da na ga kyan manzon Allah, da na ji idona kaman zai yi bindiga, na rufe fiska na. Waɗannan su ne za su dinga zuwa suna ce maka shi mai hannu biyu ne, mai kafa biyu ne, yana tafiya a kasuwa daidai da ku yake. Wannan fikirar kafirai ne fa. Da manzo Allah ya zo ya ce musu, ya ce wa kafiran Maka, ni annabin Allah ne zuwa gare ku, me kafirai suka ce? Mali hadhar rasul yakulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Da Qur'ani bai na gaya maka. Suka ce, yanzu kai annabi ne, to ya aka yi kake cin abinci? Aha, kun ji fikirar kafirai, ya aka yi kake cin abinci? Ba wai dan baya ci ba, amma su waye masu faɗan hakan? Da niyan dan su nuna annabi ba komai ba ne. Annabi yana cin abinci sallallahu alaihi wasallam, haka Qur'ani ya faɗa, duk annabawan da suka gabata suna cin abinci. Amma su waye suke cewa wannan ne shine annabin da zai yana cin abinci? Kafirai ne suke faɗan haka. Kuma ku bi duk ayoyin Qur'ani, duk gurin da kaga Allah tabaraka wa ta'ala yayi magana akan cewa wani annabi mutum ne irin mutane, zaka samu kafirai ne suke faɗa. Ma naraka illa basharan mithlana, kai fa mutum ne irin mu, kafirai suke faɗa wa annabinsu. Shi kuma annabin in zai ce mutum ne shi kaman kuwa, zaka samu kafirai yake gayawa. Qul inna ma ana basharun mithlukum, ni mutum ne irin ku. Amma tafi ka kawo guri ɗaya da manzo Allah ya taɓa zaunar da sahabbai ya ce musu, kai ni fa mutum ne kaman ku irin ku. Kawo gurin yanda annabi yake gaya sahabbai, yanda annabi ya gaya wa sayyidina Ali, ko ya gaya wa sayyidina Abubakar, ko ya gaya wa sayyidina Uthman, ko sayyidina Umaru. A ina manzo Allah ya tara sahabbansa ya gaya musu haka? Tafi cikin Bukhari, riwayoyi biyar: riwayan sayyidatuna Aisha, riwayan sayyidina Anas bin Malik, riwayan Abu Huraira radiyallahu anhu, riwayan sayyidina Abdullahi bin Abbas, duka sun zo cikin Bukhari. Manzo Allah abin da yake gaya wa sahabbai mu'minai, ana lastu ka hay'atikum, ni ba mutum ne irin ku ba, hay'ata albuniyar shakaliya ta ba irin naku ba ne. Haka annabi yake gaya wa sahabbai, lastu ka hay'atikum. A wata riwaya cikin Bukhari, lastu ka mithlikum, ni ba mutum ne irin ku ba. Haka annabi yake faɗa. A wata riwaya, ayyukum mithli, a cikin ku waye mutum irina? Manzo Allah kai yake gaya wa sahabbai. Amma kun ga salafiya yau da sunan ana koya wa mutane tauhidi, sai su zo, annabi yana da daraja mun yadda, amma mutum ne kaman mu, kaman mu, yana ci, yana sha, yana bacci. Ba yan uwa, yan uwa, ku fahimta, ku ji ka'idar da malamai suka ajiye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci? Eh, manzon Allah yana cin abinci sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma karatun da ake so ka cire, kar ka ce annabi yana cin abinci, ni ma ina cin abinci, don haka ni da annabi mun zamo ɗaya. Ka zama dabba, ka zama wawa, ka zama jaki, baka san me kake ba, za ka mutu baka da imani. Abin da ake so ka cira, annabi yana cin abinci, ni ma ina cin abinci, to barin koyi cin abinci daga cin abincin manzo Allah. Ka ji karatun? Ba wai dan ya ci abinci ka ci abinci ka ce da kai da shi ɗaya ba ne. A'a, ya ci abinci da ka ci, to koyi cin abinci daga cin abincinsa sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama da iyalansa, yana zama da iyalai. Kai ma kana da iyalai, kana zama da su, kana zama da su. To ba wai dan annabi ya zauna da mata, kai ma ka zauna da matanka, sai ka ce da kai da shi duk ɗaya ba ne. Ka zama wawa. Abin da ake so, to annabi ya zauna da iyalai, bari in koyi zama da iyalai daga zaman annabi da shi da iyalansa. Abin da ake so ka koya kenan. Kar ka ce dan yayi kai da shi kun zama ɗaya. Ka zama dabba, ka zama mahaukaci.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bacci? Na'am, annabi yana bacci. Kai ma kana bacci? Eh, kana bacci. To kar ka ce dan yayi bacci kayi bacci, da kai da shi kun zama ɗaya. Ba ɗaya ba ne. In tabe abin da ake so, ka koyi yin bacci daga baccinsa sallallahu alaihi wasallam. In tabihu, annabi yana shiga bayan gida, kana shiga bayan gida. Kar ka ce dan ya shiga bayan gida ka shiga bayan gida, da kai da shi duk ɗaya ne. A'a, abin da ake so, ya shiga bayan gida, to bari in koyi shiga bayan gida daga shigan bayan gidansa. Shi duk motsinsa makaranta ne, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amma kaga ba su gane ba wannan abun, kuma shi yake ta tafiya, ana ta ɗora yaran mutane a kai, ana cutar da su, ana ɓatar da su da sunan tauhidi. Kar ku nemi taimakonsa, kar ku ba abin da zai amfana muku, mutum ne irin ku. Abin da ake so, ku riƙe Allah, ya zo muku da tauhidi. A watsar maka, a raba ka da annabi. Abin da suke wa mutane fa kenan, cutan da suke wa mutane kenan. Kullum gaban su makiya manzo Allah, ba su da wani gaba sai annabi. Yau da zaka zo ka ce masa da kai da babanka, babanka da kai da shi yana da ido biyu, kaga dai babansa ido biyu yake da shi, babansa hannu biyu yake da shi, babansa kafa biyu yake da shi. Ka ce masa da kai da babanka duk ɗaya ne, yana da kafa ɗaya kana da, yana da kafa biyu kana da biyu, yana da ido biyu kana da biyu. Wallahi tallahi sai ya fahimci ka ci mutuncinsa, ka ci mutuncin mahaifinsa. Tare da shi da baban duk ɗaya ne. Amma annabi ake gaya haka, annabi ake gaya haka. Ɗan uwa, na rantse da Allah ku bi a hankali, na rantse da Allah ku bi a hankali. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, tauhidin ka ba zai amfane ka ba in baka ganin girma annabi. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, sallar ka ba za ta amfane ka ba in baka ganin girma annabi. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ibadarka ba za ta yi maka amfani ba in baka ganin girma annabi. Wanda ya raba ka da annabi ya cutar da kai. Wanda ya raba ka da annabi ya cutar da kai. Su daina razana ka da sunan tauhidi ana kaskanta maka annabi. Annabi baya cin karo da tauhidi, annabi baya cin karo da tauhidi. Ka girmama annabi, ka so annabi, ka riƙe annabi, kar ka bari su cutar da kai. Wallahi haka suke waɗannan mutanen, ba su da imani akan annabi, ba su da imani akan annabi. Haka wannan ya rage mu nasiha muke, musamman dai ƴan uwan mu Tijjanawa masoya manzo Allah. In kun ga irin wannan maganganun, to ku dinga shigewa, jin su guba ne, yana sarayani cikin zuciya, yana ɓata imanin mutum. Kar ku saurare su. Manzon Allah ba mala'ika ba ne, manzon Allah ba aljani ba ne, manzon Allah mutum ne, amma irin ka ƙarya kake, babu irinsa cikin mutane, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mutum ne amma ba kaman kowa ba, ba irin mutane ba,